Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman, shirin takaitattun labaru na gidan rediyo da talabijin na Vikra Multimedia ko Vikra TV Online. Ina jajantawa waɗanda harin ta'addanci ya ritsa da su, musamman a garin Katsina, Sokoto, Zamfara, a cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jawabinsa na ranar dimokuraɗiyya a Najeriya. Kamar yadda na yi alkawari a yayin yaƙin neman zaɓe cewa zan ɗora daga ayyukan gwamnatin da ta shuɗe kafin fara sabbin ayyuka, cewar Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa a jawabinsa na ranar dimokuraɗiyya. Mun tsaya tsayin daka tare da aiki tuƙuru wajen ganin mun farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya ta hanyar samar da ingantaccen wutar lantarki tare da haɗin gwiwar kamfanin Siemens daga ƙasar Jamus, in ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Gwamna Godwin Obaseki bai tsallake siraɗin shiga jerin masu neman tsayawa neman takarar kujerar a karo na biyu ba a jihar Edo a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Ƙasar Saudiya za ta hana saka ma'aikata aiki cikin zafin rana. Dokar za ta fara aiki ne tun daga ranar 15 ga wannan wata har na tsawon wata 3 a kowane shekara. Mummunan aikin ta'addancin rashin tsoron Allah a garin Adoge da ke ƙaramar hukumar Lafiya a jihar Nasarawa, inda aka yi wa wata jaririya 'yar wata 3 kacal da haihuwa fyaɗe a garin Adogen. A yanzu haka jaririyar tana asibitin koyarwa da ke Jos ta jihar Plateau. A cikin jawabin ranar dimokuraɗiyya ta Najeriya, gwamnan jihar Nasarawa Injiniya Abdullahi Sule ya ƙaddamar da katafaren kwangila na gina babban ɗakin taro a fadar gwamnatin jihar Nasarawa da ke garin Lafiya na kimanin kuɗi naira biliyan 1,814,396 da kwabo 39. Kuna iya samun cikakkun labaranmu a shafukanmu na sada zumunta da kuma shafinmu na yanar gizo a www.vikramultimedia.com.ng ko kuma a tasharmu ta YouTube wato Vikra TV. Kuna iya sauke manhajarmu domin samun labarunmu kai tsaye a Google Play Store, Vikra TV ko kuma Vikra Online Radio. Hussein Muhammad Aliyu nake cewa assalamu alaikum.